Kamar yadda ta saba lokaci-lokaci ko kuma dukkan shekara irin wannan lokacin, gidauniyar Classic Home Development Foundation sun kai kayan agaji asibiti da gidan marayu. Tun kafin yanzu gidauniyar ta kafa ne akan ayyukan jinƙai, rabon kayan abinci, ɗaukar nauyin masu ƙananan ƙarfi zuwa asibiti, fitar da mutane daga ha'ula'i da ƙirƙirar hanyoyin fito daga talauci da dogaro da kai. A lokacin rabon tallafin kuɗaɗen da kayayyakin abinci, Dimokuraɗiyya TV ta samu tattauna da shugaban gidauniyar, Muhammad Musa Sarki.
Dalilin buɗe ƙungiyar don taimakawa gajiyayyu ne generally. So mu ci gaban da muke samu, alhamdulillah, burinmu na cika tunda muna taimakawa iya ƙoƙarinmu, saboda mu ba muna ƙarƙashin kowa ba ne. Mutane ne suka haɗu masu manufa iri ɗaya suke taimakawa, su tara abin da Allah ya hore musu su je su taimakawa al'umma. Kuma alhamdulillah muna samu muna yi, Allah na rufa mana asiri. Na'am.
Kun taɓa samun taimako daga gwamnati?
So far gaskiya tunda muka ba yanzu shekara na huɗu kenan dai legally da muka fara. Da mukan yi dai kwanaki ba lokacin ba mu rajista ba. Amma yanzu shekarar mu 4 da rajista, ba mu taɓa samun taimako daga gwamnati ba. Mu da kanmu muke yi.
Sauran jagororin ƙungiyar su ma sun jefa albarkacin bakin su.
Da farko dai ba zan fara kira da wanda za su shiga wannan ƙungiya ba. Zan fara kira ne ga ilahirin al'umma. Domin me yasa nace zan fara da ilahirin al'umma? In ka duba, mutane suna cikin wani mawuyacin hali musamman a yanzu. To za ka iya fara daga taimakon wanda yake kusa da kai, wanda yake kusa da kan mabuƙaci. Sannan kuma duk wanda yake so ya shiga wannan ƙungiya domin taimakon marayu, gajiyayyu da sauransu, ƙofa a buɗe yake. Kamar yadda kowa ya sani, muna da ofis ɗinmu a Kaduna, Magadishu, Legacy House kenan. Nan duk wanda ya je tambaya Classic Home Development Foundation, nan ofis ɗinmu yake.
To alhamdulillah, dai irin fitowar da muka yi na taimakawa marasa galihu da kuma har asibiti muka yi visiting. Fatar da nake ma wannan ƙungiyar namu, Allah ya anshi ibadar da muka yi, saboda wannan tafiyar tafiyar ibada ce.
Wata ƙungiya ne ta matasa muka zaɓi mu haɗe kanmu guri ɗaya domin mu tallafi masu nakasassu, marayu da marasa lafiyoyi.
Mustapha Muhammad Jumare shine shugaban asibitin musulmai na Zaria wanda gidauniyar ta ziyarta.
Gaskiya mun ji daɗi sosai saboda yanayin rayuwa da ake ciki, rayuwa abu yayi irin tsanani haka, kuma kowa na neman tallafi gaskiya. So duk wanda ya samu irin wannan tallafi haka da bai zaton zai same shi ba, zai ji daɗi, zai yi farin ciki a cikin rayuwar shi.
Jagoran gidan marayun shi ma ga abin da yake gaya Dimokuraɗiyya TV.
Let me start by showing our appreciation for the visit, as I deeply touched by one of your member.
Malama Khadija tana daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin gidauniyar.
Ina masu fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya biya su da gidan aljanna.
Bayan kammala bayar da tallafin asibiti da gidan marayu, tawagar mambobin gidauniyar ta kai ziyarar gaishe-gaishe da neman shawarwari, ciki har da gidan Chief Imam na Zaria Dalhata Alkasim, da ta'aziyar rasuwar yayan hakimin Kawo, Alhaji Jibrin Muhammad Magaji ɗan Makon Zazzau, hakimin Kawo. Tun kafin yanzu gidauniyar Classic Home Foundation ta kwashe tsawon shekaru tana gudanar da wannan gagarumin aikin na tallafi da manufar jin kai da fitar da ayi a rogo. Daga jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.